Masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sakamako, wanda marubuciya Mira G ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Mamman tana dariya ta yi gaba, ya bi bayanta tana cewa, ba dole su kalle ka ba, kai ɗin ne ba ka kama da dubban mutane, sai a ga dubu ba a sami irin ka ɗaya ba. Irin ku ba su da yawa a ƙasar nan, shi ya sa ma kawu yake baka tsuminsa na maharba. Ni dai da ke nake kama, anty, ya ce yana ɓata fuska. Ta waro idanu ta ce, da wa ni? Da kuwa rigima ta ba ta tsaya a nan ba. Ya mata dariya suka ci gaba da fafatawa har suka shiga mota suka bar gidan. Yayin da ya ɗaura Amal a cinyarsa. Ya dai dage mata sai ta fara kai shi gidan su Hajiyarta, in ya so ta wuce gidan ƙawar tata, amma shi ba zai je ba. Dole hakan ta yi, sai dai bata daɗe a gidan ba ta fito ta wuce gidan Dr. Ardo. Wai matar da ta kira ni tuntuni tana hanya, shine sai yanzu kika ƙaraso? Ai na yi fushi kuma bebinki baya maraba da zuwanki. Eh Mamman ta ce, haba dai bestie, huce mana. Baby na kam ai ba zai iya fushi da mom ɗinsa ba. Ga faten tsaki ma na taho miki da shi. Na san kina so, shi yasa na hana kaina zama sai da na girka miki. Kin ga dai gaskiya na faɗa miki, tun ɗazun na fito amma na wuce gidan Hajiya na ajiye ƙanina da nake baki labarin na taho da shi daga Lema. To shi kenan, kin fanshi kanki. Ko dan faten nan da kika yi dakonsa. Ya ƙanin namu, fatan yana lafiya? Lafiyarsa lau, har ya fara fita school ai kamar yadda na faɗa miki. Masha Allah, Allah ya taimaka, amma me yasa baki zo min da shi na gan shi ba? Ai baturen ne sai a slow. Wai shi fa kallonsa ne baya so a dinga yi, ya ce an dame shi da kallo tun da ya zo Abuja. Ki ji yaron nan. Ta ƙarashe da dariya. Kular faten da take shirin buɗewa ta mayar ta rufe, ta kalli Mamma a kaikaice ta ce, saboda me ake kallonsa to? Saƙarere Mamma tai tana kallon ta, don sai ta ga yanayin kallon fuskar dakta. A lokacin ya mata kama da na wata fuskar, amma bata tantance wace fuska ba ce. Dakta ta yi tsaki tare da hararar Mamma, ta tashi ta wuce kicin, ta dawo da plate a hannunta. Ta zauna tana mata dariya. Mamman na mata dariya ta ce, yo meye na jin haushin kuma? Ku fa masu cikin nan saurin fushi gare ku. Dakta dai bata tanka ba, ta ɗebi fatenta ta fara sha. Mamman ta san matsalar dakta, ba ta son kallo yayi yawa ita ma. Yawancin lokaci sukan yi faɗan wasa akan kallon da Mamman ɗin take mata. Yanzu ma ta san kallon da take mata ya sa ta ji haushi. Sai ta waske da cewa, ehem, to ba ga shi ke ma ba kya son kallon ba. Amma ba ki faɗa min dalili ba. To shi ma kamar haka, ban san dalilinsa ba. Wataƙila dalilin ku ya zama iri ɗaya. A'a, ni tsoron mayu irin ku nake yi. Dakta ta faɗa da gatse. Mamman ta kwashe da dariya ta ce, ai kuwa don tas za mu lashe ki, kin san ko a abinci an fi cinye mai kyau. Dakta ta ja tsaki ta ce, sai ki yi, baby na, zo mu sha fate ko mu ƙyale wannan shirmammiyar matar. Ta janyo Amal kan cinyarta ta fara bata a baki. Mamman da tsokana ta fara shooting nasa tana cewa, bari in adana, ajiya maganin wata rana. Zan dinga cewa wannan lokacin da cikin baby wance kowa ne. Baby wance kowa ne. Ƙawance ma tana da daɗi. Yawwa bestie, har na tuna, cewar dakta. Ina jin ki sarkin na tuna. Ta ce tana saving bidiyon. Akwai abin da ke damuna a zuciyata ne. Na ɗau tsawon shekaru da abin, amma hatta 'yan uwana na kasa sanar musu. Sai mutane biyu a duniya. Marigayi Dr. Kazaure sai Mahmud. Kina nufin har su Nanna da Baffa ba su sani ba? Ta gyaɗa mata kai tana kallon cikin idanunta. Shi yasa kika ɗauki tsawon shekaru kina cikin damuwa, bestie? Kin san tasirin da iyaye suke da shi a lokacin da suka san damuwar 'ya'yansu? To abu uku ne yake faruwa a duk lokacin da uwa da uba suka san wata matsala ta ɗansu. Ko dai su masa maganin damuwar idan suna da dama, ko su yi ƙoƙarin nemo maganin damuwarta ta kowace hanyar da suke da ita. Ko kuma na uku, idan suka gagara, su maida al'amarin a hannun mai yaye damuwa, wato Allahu, domin ya yaye wa ɗansu damuwar da yake ciki. Wannan shi ne halin iyaye na gari. Da tuntuni kin sanar wa su Nanna damuwarki, da zuwa yanzu ban san adadin himmarsu cikin wannan hanyoyi ukun ba. Ko da sun rasa dama ta ɗaya da ta biyu, to fa da yanzu sun jajirce a na ukun nan. Sun samar miki da mafita.
Shiru dakta ta sai can ta ce, ko bestie? Yes, ki jarraba bestie. Ba zan bari in zama third person ba. Wannan damar iyaye ce, zan biyo bayan su kuma zan ba da dukkan gudunmawar da ƙawata take buƙata. Har sai ta fita daga damuwarta insha Allah. Ta nisa ta ce, to na gode bestie, zan yi ƙoƙarin shirya tafiya Adamawa, hakan ya fi. Ni kuwa ya jikin Mahmud? Fatan dai yanzu ya ji sauƙi sosai. Alhamdulillah, har ya koma bakin aiki, jiya ya dawo ya kuma fita gidansu gaisuwa, yana fita ma kika shigo. Masha Allah, ki ce ke amarya ce ma. Ta ƙarashe da dariya, lalle. Bata ba ta amsa ba tana hararta ta ce, lalle ne, lalle ce ni. Yana shirin kwanciya ta shigo ɗaki sanye da kayan barci a jikinta, kallo ɗaya mata ya ɗauke kai. Ta ƙaraso bakin gadon ta zauna fuskarta a haɗe, ita ma ta fara magana. Muna magana ɗazu ka yi banza da ni, duk fa abin da kake ciki na sani. A wannan karon baka isa ba, duk rigimar da za mu yi sai dai mu yi, amma ba zan sake yarda nan da Abuja a dinga tafiya ana wata 2 ana bari na a nan ba. Kai kana can kana holewarka, ni ga 'yar iska ka bar ni a nan baki gaho, ga mai gadin gida da yara. Me kike nufi da ina holewata a can? Ya ce ransa a ɓace. Ita kuwa da ta fi shi masifa idan ta rikice a irin lokutan da yake kai ta bango. Hasalowa ta yi tamkar za ta dake shi ta ce, karuwanka nake nufi da kake yawo da su ko'ina kamar rai. To ni ma na gaji. Baka isa nan da Abuja ka tafi tsawon lokaci ka bar ni ba na ce. Idan ba haka ba wallahi babu inda za ka je a gidan nan. A matsayinki ta wa kenan? Ya ce yana mata kallon banza. A matsayina na wacce nake da haƙƙi a kanka. Kai daɗin Ummita, in ka isa a gidan nan ba uwa da uba ne suka haife ni ba. Ta tashi za ta fara kwance masa hauka, ai a miliyan ya sauko daga tsiyar tashi da yake ji. Dan ya san yanzu haka sai ta kunyata shi a idanun 'ya'yansa. Dan ya san ita ma ba kanwar lasa ba ce, mahaukaciya ce sosai in tambotsan suka hauro. Ni wallahi kina ban mamaki, haba maman Ummita. A kan zuwa Abuja kawai sai ki tuma ki hau bala'i cikin dare. Simple kawai ki ce daɗin Ummita ka maida ni Abuja. Abu mafi sauƙi, amma sai kin tsaya kina hauka cikin dare da wayonki. Ni wallahi har kin ban kunya ma. Ai wannan ba abu ne da za a yi tsammanin sa a gurin mace mai daraja irin ki ba. Kar ka faɗa min maganar banza da zagi a kaikaice. Sau nawa muka yi maganar nan da kai? To shi kenan, na ji, na ji. Insha Allahu za ki koma Abuja nan da sati ma. Ke, ko gobe kike so sai ki koma, yanzun dai zauna don Allah. Ni wallahi ba na son maganar karuwan nan da kike yi. Yara fa in suka ji sai su ɗauka da gaske ne. Ai daman gaskiyar ne. Ta banka masa harara, to shi kenan na ji. Zo mana matata, matar ƙwarai. Kin ga tafiyar da zan yi Singapore jibi na fasa. Ke zan yi wa rakiya da 'ya'yanki Abuja a jibin. Shi kenan? Ya kamo hannunta ya zaunar da ita a kusa da shi ya ci gaba da cewa, kin ga gobe sai ki je gida. Ki sanar da su za mu wuce jibi. Makarantun yaran kuma sai a maida su can duka. Ai girmanki ne madam, matar iko. Ka ga uwar gida ɗaya tamkar da dubu ta gidan Hafizu. Ya ƙarashe da mata kirari yana washe haƙora. Sai ga matarka tana murmushi ya ce, yauwa ko ke fa? Ai kai kake jan komai daɗin Ummita. Ta ce a shagwaɓe. Yana dariya ya ce, to shi kenan na bari. Mun shirya ko? Ta gyaɗa masa kai ya yi wata 'yar iskar dariyarsa ta 'yan siyasa ya ce, Allahu Akbar. In ji mai kiran sallah. To yanzu me zan samu ranki ya daɗe? Ta wani farfare shi da idanu. Suna cikin aji ana musu darasin maths. Formastansu ya shigo, bayansa wata ɗaliba ce rataye da jaka a right side ɗinta. Tana wani yatsuna tana tafiya cike da isa da taƙama. Excuse, formastan ya ɗauka a gurin maths teacher. Sannan ya fara magana, hello student, hello sir, suka amsa duka. Ya ci gaba da magana da Turanci, wannan da kuke gani sabuwar ɗaliba ce a makarantar nan. Kuma a ajinku, don haka ba faɗa, a zauna lafiya kuma a yi. Suka haɗa baki suka ce a yi karatu, God bless you my student. Yanzu bari in nema mata gurin zama a cikinku ko? Suka amsa da to. Duba-duba malamin ya fara yana duba inda ya dace ta zauna, can ya ce, Mujahideen Aminu, here is your seatmate. You should welcome her and let her sit with you. As I know you, you have no problem, okay? Only what you know is reading.
Ya tambayi 'yan aji suka amsa da "Yes sir." "Okay, clap for yourself, my good student." Sau uku suka tafa sannan ya nuna baƙuwar ɗalibar kusa da Bature da yake rubutunsa na maths. Ya ce ta zauna sannan ya fice. Kallon tara uku sisi ta fara yi wa Bature tana yatsuna kamar ta ga kashi. Sannan ta zauna tare da jan tsaki ta ajiye jakarta. Ta wani banka-bankan a guri wai ita isasshiya. Ta ce "Hi." Wai tana yi da Bature bai ko kalle ta ba amma ya ajiye mata kalmar ramuwa a kanta. Idan har maths teacher ya fita, don shi baya ƙaunar a faɗi wani abu bai ji ba. A hasale ta fuske pen nashi ta ce "Hi, ina magana, wane ne kai? Faɗa min sunanka in ji ko kai ɗan gidan uban waye a garin nan. Idan kai ba ɗan kowa ba ne to ya zama dole a raba mana seat, don ni ba sa'arka ba ce, ka gane? Ba na shiri da 'ya'yan ƙananun mutane." Duk maganganun da ta fara jerowa idanun Bature na kan allo yana bibiyar yadda maths teacher ke warware maths ɗin. Sai da ya dakata sannan Bature ya gaggawar ɗaukar jakarta kafin ta ankare. Ya ja zip ya zubar da littattafan a ƙasa sai ga biro. Ya ɗauka ba tare da ya tanka ba ya ci gaba da rubutunsa da sauri kar a wuce shi. Ba wai na allon yake kwafa ba, mai da fahimtarsa yake yi a jota idan aka ba su umarnin rubutu sai ya kwafe a exercise book. What? Kai ka san wacce ka yi wa haka? Ka san waye ubana? Ta ce bayan ta ƙare wa littattafanta da suke ƙasa kallo ta kalle shi cikin raini da gadara. Nan ma Bature bai tanka mata ba ya lumshe idanunsa da gaggawa ya buɗe tare da ciza lips ɗinsa na ƙasa ya ci gaba da bibiyar maths teacher. Ita kuwa uwar marasa kunya kwafa ta yi ta banka masa harara. Za ta sake magana suka haɗa idanu da maths teacher. Dole ta haɗiye maganar bakinta ta ƙura wa allo idanu. Cikin fushi ba tare da tana sanin me ake koyarwa ba. Haka dai ta cika har maths teacher ya fita. Ta kuwa saurin juyowa ga Bature za ta fara masifa da rashin kunya ta ji ya tsinka mata mari. Sai da gaba ɗaya ajin ya ɗauka da ƙarar marin da aka juyo kansu. Ana bin su da kallo. Yayin da ita kuma ta dafe kumatunta hawayen azabar marin da Bature ya zabga mata yana tsiyaya a idanun da yake gefen da aka mara. Ganin abin da yake faruwa ya sa wasu ɗaliban suka buɗe baki don kuwa dukan wani a makarantar yana nufin abu ne mai girman gaske. Ta dalilin hakan akan fuskanci huƙuba mai tsanani saboda duk 'ya'yan da ba sa taɓuwa ne a makarantar. Saboda babu ɗan da ubansa ba wani ba ne a wannan makaranta. Baturen da ya yi marin kuwa ko a jikinsa ya kalle ta cikin idanu sannan ya sunkuya ya ɗauki wani daga cikin books ɗinta da suke ƙasa. Ya ƙura wa book ɗin idanu sannan ya dawo da kallon shi kanta a hankali sosai. Ba tare da hayaniya ba ya fara cewa, wane ne ni? Waye ubana? Duk ki kalli bangon littafin nan. Ni ɗan tsohon banza ne, tsohon alakwankwan, tsohon nunawa da sandar gumi. Alhafiz ko? Yes, shi ne ubana. Batun waye ni kar ki sake tambaya domin kuwa za ki rasa lissafin wannan daƙiƙiyar ƙwaƙwalwar taki. Kin san me? Ba ke ba, hatta uban da kike taƙama da shi a gurina shi ƙaramin muzuru ne, ni kuma matashin zaki. Mai kai farmakin ƙare dangi. A can na gagara, a nan ma zan gagara. Hakan a jinina yake. Na gode da kika kasance ta farkon da zan fara buga misali a kanta. Ina taya ki jaje, Aisha Alhafiz. Ya ƙarashe da mata murmushin mugunta ya cilla mata pen nata a fuska tare da cafko hannunta. Ya fuske bironsa cikin wani irin salo na mugunta da ya saka mata jin raɗaɗi a hannunta. Ya sake cewa, "You are highly welcome." Sannan ya tashi daga seat ɗin ya fara wata iriyar tafiya mai ɗaukan hankali, hannunsa ɗaya a aljihun wandonsa. Ya fice daga ajin. Kai tsaye gurin form master ɗinsu ya je ya same shi ya rusuna cikin ladabin mage mai kwanciyar ɗaukar rai ya ce, "Sir, don Allah yarinyar nan ba ta son zama guri ɗaya da ni, a canza mata gurin zaman da ya dace da ita." Shi kanshi Baturen bai san me ya sa form master yake girmama shi ba, amma ya san darajarsa ba ɗaya take da kowane ɗalibi a ajin ba. Form master ya cire glass ɗin idanunsa ya dakata da calculating morning presentees ya ƙura masa idanu ya ce, "Mujahid, me yasa ka ce haka?" Ya marairaice ya ce, "Ban san ita ɗin 'yar wane ne ba. Abin da na sani kawai shi ne ni ba ɗan kowa ba ne kamar yadda take buƙatar abokin zamanta ya kasance.
Duk da haka ba zan jure a zagar min iyaye ba. Wannan shi ya sa na tunzura na mare ta. Don Allah a yi haƙuri sir, na yarda a hukunta ni amma a canza min gurin zama. Don kuwa ba zan bar marinta ba matuƙar ba ta bar zagin iyayena ba. Ya haɗa hannayensa yana roƙon alfarma. Cikin tashin hankali Fomastan ya ce, yarinyar ce ta zagi iyayenka? Mamaki, tashin hankalin da ya bayyana a fuskar Fomastan ya ba wa Bature. Ya tsaya yana kallonsa ba tare da ya ba shi amsa ba. Mujahid, ina sauraron ka. Ya sake cewa cikin wancan yanayin, Isa, ina son babana, ban san wata halitta da zan iya raga mata a kan shi ba. Ya isa, jira ni ina zuwa. Fomastan ya fita daga ofis ɗinsa da gaggawa. Bature ya murmushi ya shafa kansa ya ce, shegun dawa. Shegun dawa ma na gagare su balle shegun indomi. Ai ba a ba shi haƙuri kawai, sannan ita ma a kira ta a ba ta haƙuri a ɓoye. Ina nufin kar a ba ta haƙuri a gabansa amma kar a raba musu gurin zama. Okay friend, yaron yana da ƙwazo. Ya fara zuba tsere da tsaffin ɗalibanmu. Daga can aka yi murmushin ƙasaita aka ce nan gaba ba za ku samu kamar shi a makarantar ba. Ka ajiye hakan a ranka. Tabbas, ya amsa yana dariya sannan suka yi sallama. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.